Sanya albarka ya Allah. Kwamitoci da malam ya kakkafa ga sunan suna ta ayyuka, irin su social media, irin su al-irshad, irin su Jange da Indire, irin su Jabhan, irin su ƙungiyar abin nan kwamitin zakka da kuma masallatai da Matasa sun wuce amanta da su.
matasa da masallatai.
Allah ƙara muku albarka.
Social media.
Malam yan social media, a malam ai kaji ne, ai na faɗe su.
Na'am, ƙwarai.
Ina fatar Allah ya karɓa masu. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Allah ka da nufi ka taimake shi, ka ƙara mai albarka da kariya da tsaro, ka ƙara wa birnin Bauchi ni'ima da lafiya da zaman lafiya, da lokal ɗin Bauchi da jihar Bauchi. Allah ya ƙara wa wannan jiha albarka, ya ƙara wa wannan jiha ni'ima, ya ƙara wa wannan jiha lafiya da zaman lafiya. Mai martaba Sarkin Bauchi, shugaban sarakunan jihar Bauchi, ina roƙon Allah da baraka ta'ala ya ƙara wa sarki daraja, ya ƙara wa sarki martaba, ya ƙara wa sarki lafiya. Allah ya taimaki sarki da fadarsa da 'yan fadarsa. Allah ka amsa mana. Oh, jama'ar musulmi, gashi mun yi buri, Allah ya cika mana. Ina cewa sai yau in Allah ya da, to gashi yau din Allah ya yarda. In Allah ya yarda za mu ɗora a inda muka aje jiya.
Na'am.
To yanzu alaramma kai muke jira.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Alhamdulillah. Shahar Ramadana, watan Ramadana.
Allahu akbar. Ba mu albarkan da ke ciki da
Wata mai albarka, wata mai alkhairi, watan gafara, watan jin kai, watan yantarwa.
Allahu akbar.
Watan addu'a, watan karbawa addu'a.
Allahu akbar.
Allazi shine wannan unzila fihi alquran, da an ka saukar da alqur'ani cikinsa jumlatan. Malamai suka ce ran 17 ga watan Ramadana Allah ya sa Jibrilu ya ɗauko alqur'ani sukutum min al-lawhil mahfuz, daga allo abin kiyayewa shine allan lawhul mahfuz, ya zo ya sauke alqur'ani a saman duniya, ila sama'i duniya, zuwa saman duniya, fi lailatul qadar, a cikin daren lailatul qadar. Saboda haka watan Ramadana ya fifici watanni da abubuwa da yawa da ni'imomi. Fihi, cikinsa shi alƙur'anin ko cikin Ramadanin, hudan yana mai shirya, hadiyan yana mai shiryarwa ne, min dalala, daga ɓata. Allah ka shirya da mu da Ramadana. Allah ka ba mu ikon azumce wannan wata ya Allah. Ka ba mu iko mun yi ɗaya, mun yi biyu, mun yi uku, mun yi hudu, yau mun kai na biyar. Allah ka sa har ƙarshe kullum. Allah ka karɓa mu. Jama'ar musulmi, wallahi tallahi wanda Allah ba shi ikon yin azumi ya ƙi yin azumin da gangan ba da wata lalura ba, wannan taɓewa, taɓewa, taɓewa ta kai taɓewa, wannan musiba ta kai musiba.
Allah ka hana shaidan cin nasara bisa kanmu.
Daga wannan na gaban sai.
Ka ba mu ikon azumce wannan wata zuwa ƙarshe. Yana mai shiryarwa ne game da linnasi, ga mutane. Shi Alƙur'ani ya shiryar da mu, haka nan Ramadana ya shiryar da mu ga barin bata, wa bayyinatin, da hujjoji, ayatun, ayoyi ga sunan, wadihatun, a sarari ƙarara. Daga an karanta, in Allah ya yarda, in ka ji za ka fahimci me ake nufi. To ya shiryarwa shi Alƙur'ani min alhuda, wato daga bata din zuwa shiriya. Mimma yutada, da daga abin da ake shiryuwa da shi, ilal haqqi, zuwa ga gaskiya, min al ahkami, na daga hukumce hukumce. Haka Alqur'ani yake. Wa min al furqan, kuma daga cikin abubuwan da ke cikin Alqur'ani akwai rarrabewa, bima yufarriqu, na abin da ke rarrabewa, bainal haqqi wal batil, tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin gaskiya da ɓarna, tsakanin musulunci da kafirci, tsakanin imani da munafurci. Shi Alƙur'ani yana bayani dalla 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 dalla. Allah ka warkar da malamai dalla dalla.
Amin malam.
A faman shahida, wanda ya halarta, hadara, ya zan ya halarta yana raye, wa huwa sahihun, yana da lafiya, lafiyayye ne, bi dalili ma yati. Abin da yasa na fasara muku haka, in ji malam, saboda hujjar da ke tafe. To wanda watan ya tsaya yana raye, yana da lafiya, ba yana matafiyi ba, minkum, daga cikin ku musulmi,
Ash-shahr.
A shahar, wato ya halarci watan, ba wai ya gani ba.
Na'am.
Mun yi bayani kwanakin gaje, in dai gani ne sai an gani da idan kokon kanka. To a ce haka ne wasu ba za su yi azumi ba, dan wasu ba su da ƙarfin gani, ba za su iya hangen wata ba. Wasu ma ba ganin baki ɗaya, makafi ne. A kenan ba za su yi azumi ba. Ana nufin shahida a nan hadara.
Na'am.
Ya halarci lokacin da watan ya tsaya, yana da lafiya, yana da hankali, baligi ne, musulmi ne, mazaunin gida ne, ba matafiyi ba. To azumi ya zan wajibi gare shi. To shi azumin nan ko watan azumin nan ya yana tabbata ne bi ru'yatil adalaini, da ganin adalai guda biyu. Adali, wane ne adali? Mutumin da aka san shi mai gaskiya ne, ba maƙaryaci ba ne, ba mashayin giya ba ne, ba ɗan caca ba ne, ba mazinaci ba ne, ba ɗan luwaɗi ba ne, ba maha'inci ba ne, ba mayaudari ba ne, ba maciyin amana ba ne, mai gaskiya ne, mai cika alkawali, baya duk waɗannan kaba'irai baya yi, kai har saga'ir ɗin malaman ɗin ma ɗaiɗai waɗanda yake yi.
Na'am.
To sai aka sami irinsu biyu, da ɗaya ya ga wata ja wane e Hausawa suna da wata bakar, Allah nuna mana annabi, dubo can ga wata. Shi ma na biyun yana da irin wannan sifa, ya ce Allahu akbar, ai lalle kuwa ga wata ya kama, ni ma na gan shi. To an samu mutane biyu adalai sun zo sun ga wata, sun faɗi wa hukuma, au jama'atun musafida, ko kuma jama'a mafificiya mai yawa, lil hilali, ga jinjirin watan. Sai zama ma ba ma mutane biyu ba ne adalai, amma mutanen da suka gani suna da yawa. To tunda suna da yawa, a nan ba a magana sai sun zan adalai.
Na'am.
In Allah dan aka samu mutum 10, 20, 30 suka ga wata ko fiye da haka, to cikin su ai za a samu adalan da ake magana.
Haka ne.
Kenan in aka samu jama'a mayawaiciya suka ce sun ga wata, to ganin su ya wajabtar da yin azumi. Ko kuma aw bi kamali Sha'aban 30, ko kuma a'a, ranar 29, ranar da mai alfarma zargin musulmi Allah ya taimake shi, yake cewa a duba wata yau duban fari. Da aka duba sai ba a ga wata ba, ba a gani ba a Najeriya, ba a gani ba a Saudiya, ba labarin an ga wata. To shi kenan gobe 30 ga Sha'abana sai mu ci gaba da cin abinci. To Sha'abana ya cika 30. To mu a musulunci ba mu da wata mai 31. Tunda yau 30 ga Sha'abana, to shi kenan gobe azumin Ramadana ya zama wajibi. An gane jama'a? Wayajibu sawm, azumi na wajaba ala man yasul ilayhi al-khabar, ga wanda labari ya sadu zuwa gare shi, bizalika da wannan. Da zarar ka ji labari to shikenan. Wala yura'i, ba a kiyayewa, fi zalika cikin wannan madalibin nujum, wato mahudar taurari. A nan ba za a lura ba a ce a'a, ai su suna gabar ne mu muna yamma, ko suna gusun mu muna arewa, ko kuma mu ke tsakiyar duniya. Don haka ganin su da muka ji labari sun gani, mu ba ruwanmu. Malam ya ce ba a lura da wannan. Amma ga abin da malamai suka ce, in na gabar suka ga wata, na yamma ba su gani ba, kamar yanzu misali Saudiya suka ga wata, sai Najeriya ba ta ga wata ba, sai labari ya iske mutanen Najeriya cewa ai an ga wata a Saudiya, to azumi ya zan wajibi ga mutanen Najeriya.
Na'am. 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 Allahu akbar.
Ba magana sai Najeriya ta gani. In ba a ga wata a Saudiya ba, sai a Najeriya aka ga wata, to nan malamai sun yi khilafa. Wasu suka ce a ai ganin yamma din ya game da ganin gabar, mutuƙar dai za ku ce yau Juma'a, su ma su ce yau Juma'a, saɓanin awanni baya cutarwa.
Na'am.
Kun ga misali tsakaninmu da Saudiya awanni 2 ne. Don haka kahin mu magariba su suna yin isha, da haka za su ba da labarin sun ga wata, ba mu ma yi magariba ba mu a nan, amma rana ɗaya ce, ba za a ce gobe ba. To shi kenan ganin su namu ne, mu ma ganin mu nasu ne. Wasu malamai suka faɗi wannan. Shine Shekul Islam a Sheikh Abubakar Muhammadu kuma ya ce wa biladul Islam, garuruwa ƙasashen musulunci, kullaha wahida, a duk ɗaya ce. In aka gani a can ba a gani a can ba, ganin can ya ishi can. Wa man kana maridan, wanda ya kasance marar lafiya, marashin lafiya ne shi, aw ala safarin, ko yana bisa tafiya, fa'idatin, to in ya ci, kuma an ce ya ci ɗin, marar lafiya ba zai iya azumi ba saboda tsananin rashin lafiya, to ya ci abinci ya sha abin sha cikin Ramadana. Matafiyi, tafiya da ta kai ƙasaru, tafiyar nan kuma ta halal, kasuwanci ya je yi, ya kai kaya sayarwa, ko ya je ya sayo, ko kuma ya tai ziyarar dangi ko sirikai ko malamai ko abokanai, duk waɗannan tafiye-tafiye ne na halal. Ko ya je biɗa aure, ko an so auren, to duka wannan yana halattawa a ci abinci da rana cikin Ramadana, sannan ya rama min ayyamin ukar, waɗansu kwanaki daban. Ta kadar misalo irin wannan ai ya gabata, ko jiya mun yi wannan karatu. Wa karrara, Allah ya maimaita shi a nan ne li Allah dan kada to hamu mutane su samu ɗimauta biniskin isu ce an shafe hukuncin bidan minal man shahida, ta'amimin man shahida, saboda gamewar magana da ya ce man shahida, wanda ya halarta. Kaga in gabazar man shahidan nan, wanda ya halarci lokacin da wata ya tsaya, kaga kenan ko bai da lafiya duk da shi tila ya azumi, ko yana tafiya tila ya azumi.
Amma in ka fahimta da kyau, to ita shari'a mai sauƙi ce. An sauwaƙewa waɗancan mutane biyu, marar lafiya da matafiyi. An sanya mace mai juna biyu cikin layin marasa lafiya. Ga ƙa'idar shari'ar Musulunci, Modibbo, in mace ta ɗau juna biyu, cikin da ya kai watanni 6, to an hana ta da ya kyauta da dukiyarta duka sai da izinin mijinta, sai da yardar mijinta, don ita tana layin marasa lafiyar da ko a rayu ko a mutu.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Saboda haka ina ta gaya muku, ku ji tausayin matanku, ku ji tausayin iyayenku. Allah ya taimake ku.
Amin malam.
Allah ya faranta muku rai da ba da wadata da samun wadata da wadatar da iyalanku da wadatar da mahaifiya da mahaifi. Allah ya taimake mu. Ina ne?
Yuridu Allahu bikum al-yusra.
Yuridu Allahu bikum al-yusra. Allah yana nufin sauƙi ne da ku, ya ku musulmi. Wala yuridu bikum al-usra, baya nufin tsanani da ku. Waliza, saboda haka ne abaha lakum al-fitr, ya halatta cin abinci gare ku cikin Ramadana, fil marad, cikin rashin lafiya, aw safar wa safar da tafiya da halin tafiya. Wali kauni zalika, dan kasancewar yin hakan fi ma'anar illa, ma'anar illa na a nan aidan, wato aidan har yanzu lil amri, dan yin umarni bi saumi da azumi, a dafa alai sai a dafi a kansa. Yace wali tukmilu iddata, dan ku cika watan, bit takfifi wali tukmilu wata shi wali tukammilu, da ana karantawa haka, dan ku cika al'idda lissafin, ai muddata saumin Ramadana, zamanin azumin Ramadana shine iya kwanakin, ko dai Ramadanan ya yi 29 an ga Shawwal, ko kuma ya yi 29 ba a ga Shawwal ba, gobe an tashi da azumi cikon 30 ga Ramadana, to ba mu da 31, yau mun gama azumin kenan ranar 30 ga Ramadana. Wadda kabirullaha, kuma don ku girmama Allah ne inda
Ikmaliha.
Inda Ikmaliha, lokacin cika azumin, don ku girmama Allah.
Ikmaliha.
Allahu akbar, mun fito idi. Hanyar ka daga gida zuwa masallacin idi, ya kai Modibbo, ba hanya ce da ba tafiya ce ta hirar duniya ba. A jiya kaza kaza, kana da bare kana ji Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd, ko subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, ko la hawla wala quwwata illa billah, ko subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, ko kuma la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu, biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da shauran addu'o'i.
Allahu akbar.
Kana tafiya daga gida zuwa masallacin idi, haka ake yi. Ko Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila, ko Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, warham Muhammadan wa ala ali Muhammadin, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Haka za ka yi ta yi har ka zo masallacin idi. In ka zo masallacin idi, sai ka zauna cikin natsuwa, ba a yin wata nafila. Ai sallar da ka zo yin ita ce nafilar. Sai ka zauna a nan kai ta istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Ko kuma ga sayyidul istighfar da annabi ya ce Allah ita ce Allahumma anta rabbi la ilaha, Allahumma anta rabbi wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika ma sana'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Kai tayin wannan halli man yazo. Sannan kuma daga hannu, ya Allah a ba mu na kosai.
Ya Allah, a ba mu na koko.
Akramakallah.
Jama'a, ai wanda da addu'o'i a yanzu da ana wuce farilla sun kai, da sai a ce sun wuce ma farilla.
Akramakumullah.
Kar ka je aje na kosai ka raina. Wallahi wani bai da abin da zai sai kosai, wani na waye gari bai da na kosan. Kun yarda jama'a? Saboda haka sai mu yi ta addu'a, mu yi ta addu'a gare mu da matanmu da 'ya'yanmu da iyayenmu in suna da mu ƙara roƙa musu Allah ƙarin imani. In iyayenmu sun mutu, mu roƙa musu Allah gafarar Allah da kwanciya cikin kaburburansu lami lafiya. Mai ta yi halli man ya zo musulunci kenan. Allah ka taimake mu. Wato alama hada ku bisa abin da Allah ya shirya da ku, arshe da kun ya shirya da ku lima alimi dinihi, wato ga ilmumukan addininsa, la'allakum tashkurun, lalle za ku gode wa Allah madaukakin sarki ala zalika bisa wannan. Kullum malamai na cewa la'alla ga maganar da ba ta Allah ba. Alaramma, za ka zo karatu gobe ka ce la'alla.
Akramakumullah. Ya Allah.
Kai kana da dama gaba da haka dan baka da tabbas.
Babu tabbas. Akramakallah.
Mai tabbas shine Allah, amma Allah ya ce la'alla, tabbas. To Allah ya shakkar me wa zai roƙa sai ya yarda yi? A ina jiran ka. Wa Allah zai roƙa, Modibo?
Babu.
Sai Allah ya yarda, sai wannan din ya yarda kana Allah yi? Babu. Saboda haka in Allah ya ce la'alla, tabbas ne, tabbas abin zai yi. Ashe kenan in muka dubi wannan nan hukumce hukumce, tabbas za mu gode wa Allah. Allah ka samu cikin masu godiya.
Amin malam.
Wa ma kana shahr Ramadan, wala ma kana shahr Ramadan, lokacin da watan Ramadana ya kasance shaharu saumi, shine watan azumi, wa shaharan mubarakan, kuma wata ne mai yawan albarka, yurja, ana tsammani, ana ƙauna, fihi, cikin Ramadanan, ijabatu du'a, karbawa addu'o'i. An gane? Tunda yana da yawan albarka, albarkar da Allah ɗaya ya san iyayewanta. To saboda haka ana ƙaunar samun karɓawa addu'a. Tun da haka ne zakarar Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya bayyana tabaraka wa ta'ala mai yawan albarka, wanda albarkarsa ta yi yawa, ɗaukakarsa ta ɗaukaka, ya bayyana jawabahu, jawabinsa, ala su'ali jama'atin nabi sallallahu alaihi wasallama, bisa tambayar da wasu jama'a daga cikin sahabban annabi suka tambayi annabi, suka ce: a qaribun rabbana, rabbuna, Ubangijinmu kusa yake ne? Fara najihi, sai bi magana da shi na gani na ja ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah ka ba, tunda yana kusa. Amma idin koko Allah ne sai yake? Fara na ji je ya Allah, ya Rahman, Ya Rahim, sai mun yi da ƙarfi ya ji.
Allah. Allah.
Faƙala ta'ala, ga amsa daga Allah.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni, in bayina suka tambaye ka ni, Allah ya gaya wa annabi. Ha? Idan idza aradu, in suna nufi, an yi sa'aluni, su roƙe ni, su kira ni, to fa inni, to ka ce ni, in ji shi Allah ya ce, ka ce Allahu ne Allah, in ji Allah, qaribun, kusa nake. Allah ya fi ka kusa da kai fiye da wannan jijiyar wuyanka.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Wala qad khalaqana al-insana, Allah ya ce wallahi tallahi tabbar haqiqa khalaqana al-insana, mun halicci mutum.
ونعلم ما توسوس
Wani alam ko muna sani. Ku lura da jimlar, bai ce mun sani ba. Shi ilimi sifa ce ta Allah, ko da yaushe wannan sifa tana tare da Allah ta ilimi. Malamai suka ce cikin sifofin Allah akwai sifar da Allah baya sifantuwa da ita sai da dalili. Ciki akwai fishi.
Allahu akbar.
Allah baya fishi ko da yaushe. Akwai ramuwa da yace wala azizun zuntiqam. To da a ce Allah na sifantuwa da su waɗannan sifofi, kamar da yake sifantuwa da ilimi, kamar da yake sifantuwa da gani, kamar da yake sifantuwa da ji, kamar da yake sifantuwa da ilimi, to da ba wanda zai rayu kenan. Amma don haka sai in laifin masu laifi ya kai inda ya kai, to sai Allah ya sifantu da fishi.
Allah.
In ya ga dama ya hana su ruwa, ya yi fishi da su. Ko ya ba su tsadar abinci, ya yi fishi da su. Ko ya ƙwace lafiyar da ya ba su, ya yi fishi da su. Ko ya ƙwace zaman lafiyar da ya ba su, ya yi fishi da su. To suna da hankali zai dawo su je astaghfirullah, Allah mun tuba, Allah ba za mu ƙara ba, mashaya giyar cikin mu sun je sun daina, mazinatan cikin mu sun daina, yan luwaɗin cikin mu sun daina, barayin cikin mu sun daina, yan kidnapper ɗin cikin mu sun daina, yan fashi da makamin cikin mu sun daina, yan Boko Haram ɗin cikin mu sun daina, barayi sun daina, ya Allah ka tausaya mana. Don haka sai Allah ya ji tausayi, sai ya ɗauke wannan damuwar, wallahi sai tsada da koma arha.
Allahu akbar.
Ha? Amma idan da baki za ku dinga yi ga laifi ba iyaka, to kun tsokano Allah yana ramawa.
Wa na'lamu ma tuwaswisu.
Yadda wani alam muna sanin ma tuwaswisu bihi nafsu, abinda ransa ke waswasi, zancen zuci. In baka san waswasi ba, kai yanzu zuciyarka na magana, kai mai farar rigar can, kai dan agaji zuciyarka tana magana, kai ma alaran ma zuciyarka na magana, Sa'i zuciyarsa na magana yanzu haka.
Akramakumullah.
Amma Allah kada ya san me zuciyar sa'i ke faɗi. Liman ma haka, duk da zama wasu shugabanmu, Allah shi kada ya san me zuciyar liman ke faɗi, amma mu ba mu sani ba. To ni ma sai da Hassan Jingir, ni ma zuciyata tana wata magana.
Allahu akbar.
Amma baka san me take cewa ba, amma Allah ya sani.
Masa lafiya.
Ha? Ya jama'a, wannan ba mamaki.
Akwai.
To me wannan sifa ne zaka ɓoye masa wani abu?
La ya shek abadan.
Ina tambayar ku, me zaka ɓoye wa Allah? Me zaka iya ɓoye mai? Shi ba sai ka faɗi ya ji sannan ya sani ba, a zuciyarka ba me take faɗi, me take sassaƙawa ya sani.
Allahu akbar.
In dai kana da imani, in kana jin tsoron Allah, ka bar saba masa a ɓoye, ka bar saba masa a bayyane, kai iyakacin iyawarka ka gyara. Allah ka ji tausayin mu.
Wa nahnu aqrabu ilayhi
Wa nahnu aqrabu ilayhi wa mu ne mafi kusa zuwa ga mutumin, min hablil warid, daga wannan igiyar wuyarsa, kamar da na faɗi maku.
min
To tunda haka al'amari yake, kowa ya tuba, kowa ya bar saban Allah, kowa ya dawo ga Allah. Allah ka ba mu ikon dawowa gare ka. Allah ka san abin da muke yi ba kyau, to ka ba mu ikon barin mara kyau ɗin nan. Allah ka san abin da muke samun dace daga gare ka muke yin daidai, Allah ka ba mu ikon ci gaba da yi har zuwa ƙarshen rayuwarmu.
Amin.
To sai Allah ya ce ujibu, ina karbawar, wato shine ya ce yu'alma bi ilmi, wato da ilmi na, da ilmin shi Allah yana jin mu, ya gan mu, ya san mu. Fa akhbiruhum bi zalika, fa akhbaruhum bi zalika. Saboda haka Allah ya ba su labari da wannan. Ujibu, ina karbawar da'awata da'i, kiran mai kira, idza da'an, in yi kira ni, ha bi analatuhu, in bashi masa ala abin da ya roƙa. Allah yana jinka, ba sai ka yi baroƙoƙo ba, ba sai ka yi da ƙarfi ba. Abinda shari'a ta yi mana sauƙi jama'a, in a laifi ne zuciyarka ta faɗi wani abu, harshenka bai motsa ba, to ba a rubuta maka, rangwame irin na Allah. Amma in aƙida ce zuciyarka ke faɗi, ingantaccen aƙida, to ana rubuta maka. Kai, wannan rahama da yawa take, wannan sauƙi da yawa yake, wannan ni'ima da yawa take. Allah ka bamu. Kuna fahimta ko ba kwa fahimta? Kuna ganewa ko ba kwa ganewa? Allah ƙara mana ganewa.
Amin malam.
Falyastajibu li, saboda haka su nemi karbawa daga gare ni, du'a'i, kira na, ku nemi ki karba kiran Allah, bi da'ati, da yin da'a ga Allah, wal yu'minu bi, su ba da gaskiya da ni. Kun gane? Mu yadda la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zuciyar mu ta yi wannan aƙida, mu san ba mai bayarwa sai Allah. Ku duba jama'a, ka Allah ka shiryar da mu.
Amin.
Allah ne ya ce, annabi ya ce a wa ma qul walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi.
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Akwai abin da yake damun wasu ma manyan malamai ne, kamar da ake faɗi. Wasu su ce annabi ya san gaibi, ko annabawa sun san gaibi, ko waɗansu da ake cewa waliyai ne sun san gaibi. Wannan fasara ba ta yi ba, rashin fahimta ce. Kan Allah ya sanar da annabi, to annabi bai san wannan abun ba, don haka abin yana nan gaibi. In Allah da baraka ta'ala ya sanar da annabi wannan abun, to abin ya tashi daga gaibi a gurin shi annabin. Amma ku jama'ar annabin, abin gaibi ne gare ku, sai in annabin ya gaya muku.
Allahu akbar.
Ku gane wannan? Ko ba ku gane ba? Ya tsakaninku da Allah, ya aka yi muka san hurul ina akwai ‘yan mata a aljanna, Allah ya halice suna can?
Da Qur'ani.
Ha? Ina ce sai da annabi ya karantar da mu? To kaga annabi din ya sani ne da a sai da Allah ya sanar da shi. Don haka in za ka ji tausayi, ka ji tausayi mai zuwa gurin boka.
Gaskiya ne.
Wanda zai ce da wannan mutumin ko wannan matar ko duk wanda ya je wurinsa, wai ai ya gani. Ha? Wai ya gani, ai za a yi. A ya ga ba za a yi ba, sai an yanka bakin sa. A abin ya yi tsanani, sai an sami yarinya mutum mai manyan nono a tsaye, a je a kamo ta, a kwakwale idanuwanta, a yanke farjinta, a zo a haɗa kaza da kaza, to in aka yi abin zai yiwu. Haka muka gani, in ji boka. Na ce to aikin to ya za a yi? Shado ba zai ki je ki samu, ko ka je ka samu samari masu ƙarfi ba su je su kamo maka wata budurwa, a yi ta cigiya a rediyo, yan social media na nuna hotonta, yan zuwa ne na nuna hotonta, ta fita yau kwana 10 ba a ganta ba, ba a ji labarinta ba, ashe boka ne ya sa aka sace ta, aka yanka ta, aka yi tsafi da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah.
Saboda haka yan uwa musulmi ku lura, wallahi bokanci kafirci ne tsantsa.
Ƙwarai.
Ba wanda ya sai baka abin da Allah bai baka ba, ba kuma wanda ya sai san za ka samu ko ba za ka samu ba. Ka tsaya kawai iyakacinka da Allah, roƙe shi. Allah ba ni kaza, ko kuma Allah ka baiwa wane kaza, wane yana so ya zama kaza, Allah ka bashi. Wane yana neman tsarin kaza, Allah ka tsare shi. Ai da Hausa suna wata magana suna cewa ta malam ba ta wuce amin.
Haka ne.
To yanzu ne ta wuce amin din? To in ta wuce amin, yayi da kansa shi malam din?
La yastati'u.
Ya bai kansa ya sadi zalik?
La yastati'u.
Abadan la yastati. Saboda haka jama'a, samu da rashi, lafiya da rashin lafiya, rayuwa da mutuwa, ɗaukaka da ƙasƙanci, komi da kowa duka na wane ne? Na Allah.
Qul la amliku nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah.
Na Allah. To Allah ya ce annabi ga ce law kuntu alamul ghaiba, da na san gaibi, Lasta kasartu min alkhairi, da na yawaita wa kaina alkhairi.
Wa ma massani
Amma masani su da wani abu mummuna bai same ni ba.
Allahu akbar.
Kai ka san abin da ya faru a Ɗa'if, da annabi ya zo Ɗa'if wa'azi, da annabi a ce ya san gaibi, ya zo wurin da za a jefe shi har a karya mai haƙora, har jini ya zubo.
Allahu akbar.
Ya za ku dinga yin haka? Dan Allah ku bayyana wa mutane gaskiya, ya ku malamai. Ku ji tsoron Allah, ku rabu da abin duniya. In Allah ya baka, kana bacci sai abin ya zo.
Wallahi kuwa.
Wallahi tallahi, mai zuwa ya taimaka maka din ya zo ya sallama, a ce ai malam na bacci, ya ce to bari mu jira shi. Kana barka zai to malam za a shirya a dafa haji.
Allahu akbar.
Na ji an ce matan auren ga huɗu ne, eh, to ga kujeru huɗu, ga kuma miliyan 1000 ko miliyan 100. Malam, a aje abin da za a aje a gida. Kaga lahiya lau. Amma ka zo ka ce masa aje a kawo idanuwan matasa, idan matashi, kai ba kai ba. Wato a wata ƙasa makociyar Najeriya an yi wani abu, ko dariya za mu yi ne ko me za mu yi, oho. Wani daga nan Najeriya sai aka ɗauke shi aka kai shi can, wai yana son wani matsayi na siyasa. To su ba su sani ba mutane, shi boka yana da informer. A kowace ƙungiya na da informer. Yanzu mu ɗin nan muna da labaran wasu watakila fiye da kai a matsayin mu na masu wa'azi. To informer kuma aka gaya maka ɗan sanda, ai an gama. Ɗan sanda suna kallon ku ne, in kai mai laifi ne ɓoye, wallahi sai dai sun kau da kai, sun sani Allah ya ba su wannan. To haka bokaye suna da informers.
Subhanallah.
Sai ya zo misali ya san ka, ya san ka, ya san me ka so keke so ka samu, sai je samu boka ya ce to akwai wani alhaji, akwai kuɗi, amma ga abin da yake so. Ɗan siyasar unguwarmu ce, ko ɗan mazaɓarmu, ko sanata yake so, ko rep yake so, ko a'a House Assembly yake so, ko chairman yake so, ko gwamna yake so, ko kaza yake so. Amma sunan matarsa Kande, sunan 'ya'yansa da Hudu da Musa, sunan babansa Aliyu da Isa da Maryam. To shi ke za mu zo da shi. Duk boka ya rubuce waɗannan abubuwa, shi kenan. To haka aka yi da shi wancan ɗan siyasar Najeriya, aka kai shi wancan ƙasar. Yana zuwa sai boka ya ce, Alhaji Musa, kaji ƙasar da ban taɓa zuwa ba, gashi ya san sunana. Ina matarka Kande? Ya ce a. Ina ɗanka Aliyu da Isa? Ce la ilaha illallah. An gama barazana kan ai ta kai ƙarshe.
An tafi da
Shikenan sai da aka yi mai haka ya ce to ba kai da kake neman ka zama sanata ba, kake kaza kaza kaza. Ya ce eh malam. Ya ce to za ka samu amma da wahala. Da ya ce za a je a samu abu na kuraye guda bakwai, kura. Ce wai malam ina zan je in samu? Ya ce abubuwa nan mai sauƙi ce a gurinmu. Ya ce to malam nawa za a saya? Ya ce kowace ɗaya 300,000. Aka yi kuɗin kuraye bakwai, ya biya 300,000 uku. Wannan ba a shiga cikin ainihin tsafin da za a yi ba tukun, kuɗin kuraye ne. Haka aka yi, a ƙarshe abin da ya faru ya faru.
Subhanallah.
Ya ce to na ƙarshe da ba zan faɗi ba, amma zan faɗi insha Allah.
Subhanallah.
Na ƙarshen abin da zai kawo, zai je ya yi, ya je ya dinga kwanciya da uwarshi yana zina da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya subhanallah.
In maniyi ya zo to ya tara maniyin ya kawo mai.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To mahaifinsa dama ya rasu. Abin kirki fada ya yi, ya yi wa uwar gida, ya gina mata gida, abinci koyaushe ana kai mata jikokinta. Yau sai ya ce da iyalansa, in aka gama abinci kar a bai wani yaro, ni zan zo in kai wa inna.
Sai ya zuba ainihin abubuwan sa bacci masu nauyi a cikin abin sha. Da ya zo ya sallama, ta tashi ce, A yau kai da ganga." Ya ce, "Ya ba inna ya da dama, wato lokacin aiki ne ke ɗan min nauyi, amma 'yan kwanakin nan ba wata damuwa." Sai ya ba ta abinci ta ci, ya ba ta wannan ruwa da gubar sa bacci, ta kwankwada, ga daɗi ruwan, ba ta san me ke ciki ba.
Inna lillahi.
Kafin jimawa bacci mai nauyi ya ɗauke ta, ya yaye suturar ta, ya zina da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ba tsohuwa ba ce ba uwar, ba ta shiga ɗaukar ciki ba. Ana nan, ana nan, kullum zai gawa abin da zai kai dai ka sa yara ba da zai je a'a. To da aka samu wata ɗaya, a wata na biyu sai ta ji zazzaɓi zazzaɓi. Ita ce da shi ba ta jin daɗin jikinta. Sai ce to za ta je asibiti ne. Da aka je asibiti, likitoci suka yi tsamma, suka yi duk binciken da za su yi, suka ce akwai alamun shigar ciki jikinta. Ta ce wa
Quwwata illa billah.
rabon mijina da duniya shekaru 7, to ni daga cikin matan da Allah ya tsare ina ciki, ba namijin da muka taɓa keɓewa da shi.
Allahu akbar.
Ya za a yin samu ciki? Ka ce to amma ba za mu muke ƙarya ba, lalle akwai ciki a jikinki. Shi ke na Allah ga wata malam. Matan nan da zai dai shiru, ta ce to na gano.
Inna lillahi wa
Ashe yaron nan da yake kawo man abinci da kansa, wani abu yake zubawa a ciki, nake sha nake bacci awanni ban san inda nake ba. Ashe lokacin yake ɓanna da ni. To wannan an yi saboda haka bokaye, bokaye, bokaye kafirai ne.
Kai.
Ka nisanci zuwa gurin boka. Ku roƙi Allah ya ku bayin Allah, ko cikin daranka ko da janaba jikinka, ka ce Allah ka bani kaza, Allah ka kiyaye ni kaza, ko kuma Allah ga da malam adami.